أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ma'ana shafinmu a My Grassroots. Shafi ne wanda yake koyar da abin da ya shafi tushen yaren Larabci. Ba mu gushe ba, muna ƙarƙashin Addarsu Sani, Lesson 2, ma'ana inda muka fara nuna yadda ake rubuta wasu haruffa ko kuma wasu kalmomi a cikin yaren Larabci, inda muka fara da haruffa, yadda suke zuwa a farko, yadda suke zuwa a tsakiya da kuma ƙarshe. Sannan muka zo muka fara haɗa rubutu, inda muka fara haɗa wasu haruffa a cikin kalma kenan. Sai dai in mutum wannan shine farkon zuwansa wannan shafi, ya taimaka ya yi subscribing idan bai yi ba, sannan ya danna alamar ƙararrawa, domin wannan zai ba shi dama a sanar da shi duk lokacin da aka ɗaura sabon darasi. Sannan idan bai bibiyi sauran darussa na baya ba, ya yi ƙoƙari, akwai videos ɗin a cikin wannan shafi, ya kalle su. In akwai abin da bai gane ba, sai ya yi tambaya, ma'ana a comment. Sannan ya taimaka ya yi liking, domin like yana taimaka mana mu ji ƙwarin gwiwa cewa abin da muke yana taimaka ma mutane kuma suna jin daɗin shi. Insha Allah yau ma za mu ci gaba daga inda muka tsaya. To kamar yadda kuke gani, ga wasu kalmomi wanda za mu gina su da wasu haruffa da muka jero. Kamar na farko, kalma ta farko, muna da nunun a farko, ga jimun a tsakiya, sannan ga kuma mimun a ƙarshe. To idan za mu rubuta sai mu ce ga nunun, ga yadda yake zuwa dama a farko, sannan ga jimun a tsakiya, sannan ga mimun a ƙarshe. Sai kalma ta biyu, sinun a farko, kafun a tsakiya, ta'un a ƙarshe. Shi ma sai mu ce to ga sinun yadda yake zuwa a farko, sannan ga kafun a tsakiya, sai ga ta'un a ƙarshe. Sai kalma ta gaba, ga jimun a farko, ra'un a tsakiya, ha'un a ƙarshe. Shi ma sai mu ce ga jimun namu yadda yake zuwa a farko, sannan ga ra'un a tsakiya, sai ga ha'un a ƙarshe. Sai dai nan misali a ce wannan ra'un ɗin da a ce wani harafi ne wanda za a iya haɗa shi ta gaba kenan, da mun haɗe shi da wannan ha'un ɗin. Amma ra'un yana daga cikin haruffa wanda ba a iya haɗa musu rubutu ta gaba, shi ya sa muka raba tsakaninsu. Sai kalma ta gaba, ma'ana ha'un a farko, sinun a tsakiya da nunun a ƙarshe. Shi ma yadda za mu yi sai mu ce ga ha'un namu a farko kenan, sannan ga sinun namu a tsakiya, sai kuma ga nunun namu a ƙarshe. Sai kalma ta gaba, mimun farko, zayun tsakiya, ƙafun a ƙarshe. Sai mu ce ga mimun namu yadda yake zuwa a farko, ga zayun yadda zai zo a tsakiya kenan, shi ma ba a haɗa shi, ba a haɗa masa rubutu ta gabansa, da a ce ana haɗawa da mun haɗa shi, amma ba a haɗa shi, sai mu bar shi yadda yake. Sannan sai ga ƙafun namu a ƙarshe, sai mu sa shi hakan nan. Sai kalma ta gaba, jimun a farko, lamun a tsakiya, ga ba'un a ƙarshe. Shi ma sai mu ce ga jimun namu a farko, ga lamun namu a tsakiya, sannan ga ba'un namu a ƙarshe. Sai kalma ta gaba, fa'un a farko, zayun a tsakiya, ainun a ƙarshe. Sai mu ce ga fa'un namu a farko, sannan ga zayun sai mu haɗa shi haka, sai ga ainun sai muyi haka.
Sai mu raba tsakaninsu tun da shi wannan ba a haɗa shi ta gabansa, sai mu bar shi haka. Sai kalma ta gaba, ta'un a farko, ra'un a tsakiya, ƙafun a ƙarshe. Shi ma sai mu ce ga ta'un nan, ta'un a farko yadda zai zo, sannan ga ra'un mu haɗa shi haka, sai kuma ga ƙafun a ƙarshe. Shi ma da a ce wannan harafi ne wanda ake haɗa shi ta gaba, da mun haɗa tsakaninsu, amma ba zai yiwu ba saboda ra'un yana daga cikin haruffa da muka lissafa, muka nuna yadda suke zuwa. To shi yasa za mu raba tsakaninsu. Wannan su ne wasu kalmomi da za mu nuna yadda suke zuwa a farkonsu, wasu haruffa yadda suke zuwa a farkonsu ko tsakiya ko kuma ƙarshe kenan. Sai dai kada a manta, idan mutum wannan shine farkon zuwansa, to ya yi ƙoƙari sauran darussa ɗin ya bi su saboda ya gane sauran. Idan akwai abin da mutum bai gane ba, zai iya tambayansa a comment section. Sannan ya yi liking saboda wannan yana ba mu ƙwarin gwiwa mu ci gaba da abin da muke yi, mu kuma fahimci mutane suna jin daɗinsa. Sannan idan mutum bai yi subscribing ba ko kuma wannan shine farkon zuwansa wannan shafi, to ya yi subscribing sannan ya danna alamar ƙararrawa domin wannan zai ba shi dama duk lokacin da aka ɗaura sabon darasi a sanar da shi sai ya bi karatu. Wassalam.